Bashir Yahuza Malumfashi ke farin cikin ci gaba da gabatar muku da mashahurin littafin Taskar Tatsuniyoyi na Dr. Bukar Usman OON. A wannan karan za mu ci gaba da gabatar muku da ta'aliki na wannan littafi wanda Salisu Sale na Inna Ɗanbatta ya rubuta. Insha Allahu daga wannan kuma za mu shiga gundarin littafin ne in Allah ya yarda. Ku biyo mu. Ta'aliki. Akwai shaida mai ƙarfi da ke nuna cewa an jima da fara harhaɗa tatsuniyoyi shigen waɗanda wanda littafi ya ƙunsa a cikin harshen Hausa domin amfanin masu karantawa da kuma tsare irin waɗannan labarai na adabin baka daga ɓacewa. Tarihin tatsuniyoyi a duniya baki ɗaya, kamar yadda wani masanin tatsuniyoyi da gajerun labarai Gada Charles ya nuna a cikin littafi mai suna Great Short Stories of the World, wallafar 1976, London, ya ce tun da can mutanen ƙasar Masar sun yi nisa wajen tsara tatsuniyoyi. Masana sun amince cewa mutanen Masar sun yi amfani da irin takardar rubutun nan da aka san su da ita, wato papyrus, da duwatsu wajen yin zane-zane waɗanda ke nuna ƙwarewarsu wajen tsara tatsuniyoyi game da halayen mutane a wancan zamani tun kusan shekara 1300 kafin bayyanar Annabi Isa alaihi salam. Bayan Misirawa, sai Girkawa suka ƙago littafin nan mai suna Aesop's Fables, wanda ya ƙunshi labaran da suka yi kama ƙwarai da na mutanen Hindu. Daman dai su mutanen Hindu sun rubuta nasu tatsuniyoyin ne a cikin tsohon harshen su mai suna Sanskrit. Ha kuma tarihi ya nuna cewa mutanen Farisa ko Fasha sun yi dogon sharhi ko 'yan ƙare-ƙare a kan tatsuniyoyin Hindu ɗin. Daga nan kuma sai Larabawa suka fassara waɗannan tatsuniyoyi, suka canza wasu abubuwan da ke cikinsu, kuma suka ƙara nasu a ciki. Yin haka ya sa labarun sun koma kamar ma na Larabawa ne suka ƙirƙiro su tun da farko. Sun tara labarun ko tatsuniyoyin a cikin littafin nan mai suna Dare 1001. Mutanen Ingila kuma sun tashi harhaɗa tatsuniyoyi da 'yan gajerun labaru a wajen ƙarshen ƙarni na 19. A lokacin ne mawallafin nan ɗan Ingila mai suna Charles Dickens ya buga littafinsa mai suna Pickwick Papers. Mutanen ƙasar Jamus ma sun taka muhimmin rawa wajen shirya ƙananan labarai masu ƙayatarwa. Mutanen Faransa da Italiya, wato Romawa da Japanawa da mutanen ƙasar Rasha ma sun yi suna ƙwarai wajen tsara gajerun labaru da tatsuniyoyi a cikin harsunansu. A ƙasar Amurka kuma wani bature mai suna Charles Colcock Jones Jr. ya fitar da wani littafin tatsuniyoyi mai suna Gullah Folktales from the Georgia Coast a harshen Gullah, wato Turancin baƙar fatar Amurka, wanda ya yi kama ƙwarai da Broken English, a cikin shekarar 1888. A cikin sharhin da masaniya Susan Miller Williams ta yi wa littafin, ta ce tatsuniyoyin irin na baƙar fata 'yan asalin nahiyar Afirka da aka kai aikin bauta a yankunan bakin teku da ke jihar Georgia da ke maƙwabtaka a gabashin ƙasar Amurka ne. Ta ce duk alamu sun nuna cewa wannan littafi shine littafin tatsuniyoyi na farko da ta sani a Amurka. Tatsuniyoyin sun ƙunshi dodanni da dila da zomo da kurege da zaki da damisa da ɓeraye da damo da kuraye da giwaye da dai sauran dabbobi da ake samu a nahiyar Afirka, ko da yake an gwamaya su da dabbobin da ƙwarin da ke nahiyar Amurka ko yankunan bakin tekun gabashin Amurka ɗin.
Ba wanda zai ce tabbas hakika ga shekarar da aka fara rubuta tatsuniyoyi a cikin harshen Hausa da Ajami ko da haruffan boko. To amma a cikin sharhin Farfesa D. Westerman a shafi na 14 zuwa na 16 da yi wa ɗaya daga cikin littattafan nazarin Hausa da suka fi daɗewa mai suna A Hausa English Dictionary and English Hausa Vocabulary, Reverend G.P. Bargery, wanda aka wallafa a shekarar 1934 a London, ya nuna cewa littafin da Rudolf Fritsch ya rubuta mai suna Hausa Sprichwörter a shekarar 1904 shine na farko. Littafin H.G. Harris mai suna Hausa Stories and Riddles, wanda aka ƙaddamar a shekarar 1908 kuwa, shine littafin tatsuniyoyi na biyu da Farfesa D. Westerman ya sani. Sai dai akwai wani littafi mai suna Specimens of Hausa Literature na Reverend C.H. Robinson da ya fito a shekarar 1896 a Cambridge. To amma fa ba a fayyace takamaimai ko kalmar literature tana makwafin tatsuniyoyi ba. Farfesa D. Westerman kuma ya bayyana cewa wasu mawallafa su uku, wato F. Edgar da A.J.N. Tremlett da Rudolf Fritsch, sun yi suna wajen rubuta littattafan tatsuniyoyin Hausa waɗanda aka buga daban-daban a shekarar 1911 da 1910 da kuma 1904. Amma a tsakanin marubuta na cikin gida ko 'yan ƙasa, kamar yadda yake a shafi na 218 zuwa na 221 a littafin da Farfesa Ibrahim Yaro Yahaya mai suna Hausa a Rubuce, Tarihin Rubuce-rubuce Cikin Hausa ya wallafa a shekarar 1988, za a iya fahimtar cewa littattafan tatsuniyoyi na farko su ne Tatsuniyoyi da Wasanni na ɗaya zuwa na shida, waɗanda shi Farfesa Ibrahim Yaro Yahaya ɗin ya wallafa a shekarar 1972. Amma fa kafin waɗannan littattafai, kamfanin NORLA, wato North Regional Literature Agency, ya bayyana wani littafi mai suna Almara a shekarar 1952 da wani mai suna Tatsuniyoyin Zamani a shekarar 1954. To amma ba a faɗi sunayen waɗanda suka wallafa su ba, balle a san ko 'yan ƙasa ne ko baƙi. To a taƙaice dai, Dr. Bukar Usman, wanda ya kai muƙamin babban sakatare, wato permanent secretary, a gwamnatin tarayya kafin ya yi ritaya a shekarar 1999, ya shiga sahun masu hangen nesa wajen tabbatar da an kintsa tatsuniyoyi a rubuce a wuri guda domin a karanta kuma a tsare su daga ɓacewa. Wannan ƙoƙari da ya yi ba shakka abin yabawa ne, kuma ya shigar da shi sahun manyan mutane ƙalilan waɗanda kishi da sanin ya kamata suka sa su yin wannan aiki a baya. Ina taya shi gode wa Allah da ya ba shi wannan dama. Duk wanda ya sa'ar samun wannan littafi na Taskar Tatsuniyoyi, ba shakka ya sami abokin hira kuma rumbun hikima da basira da zai zama mai amfani wajen ɗebe kewa ga yara har da manya. Wannan taliki Salisu Sale na Inna ya rubuta shi a Abuja a watan Afrilu shekara ta 2005. Jama'a masu kallo da saurare, a nan za mu ɗaga aya a karatun mashahurin littafin nan naku na Taskar Tatsuniyoyi, wallafar Dr. Bukar Usman OON. In Allah ya yarda, a karo na gaba za mu shiga tsundum cikin ainihin gundarin labaran wannan littafi na Taskar Tatsuniyoyi. Za mu fara Da littafi na ɗaya mai suna Marainiya. A ci gaba da biyo mu.